A ƙarshe, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya saki zantawar da suka yi da Shamsiya Barauniya, inda da bakinta ta faɗi yadda take aiwatar da wannan aiki na sata mai kama da damfara. Kamar yadda muka yi tsokaci akan wannan bidiyo a baya, muka ce talauci yana daga cikin sababba manya-manya da suke jefa matasa faɗa cikin irin waɗannan miyagun laifukan. Sai dai mun ce hakan ba uzuri ba ne a gare su. Dan wani ya zalunce ka, kasancewarsa shugabanka ya tafi wuta, sai ka ce kai ma bari ka zalunci wani ka tafi wutar. Kasancewar ana zaluntar ka, in ka zama azzalumi, haka ba zai hana ka shiga wuta ba. Duba da kasancewar a wannan zamanin matasa da dama, ko ma a ce mutane da yawa, suna faɗawa cikin ayyukan alfasha da sunan cewa talauci ne ya matsa su, kamar mata su faɗa zinace-zinace, maza su faɗa cikin luwaɗi da sace-sace, duk suna kafa hujja da cewa talauci ne ya matsa su. To kamar da suka kafa hujja da hakan, to fa ranar gobe alkiyama da hakan za a kafa musu hujja cewa ba su yi haƙuri da jarabawar da Allah ya musu ba, don haka su tafi wutar jahannama. Domin ƙarfafar hakan, mun zo muku da fatawar babban malamin addinin musulunci, Profesa Dr. Muhammadu Sani Umar Musa Hafizahullah, game da lalacewar tarbiyya a wannan lokacin da yadda mutane suke fakewa da cewa talauci shi ne yasa suke faɗa cikin lalacewar tarbiyya irin waɗannan. Malam ya kausasa harshe, ya yi faɗa sosai ga waɗanda suke fakewa da wannan suke abin da suka dama. Sai dai gabanin haka, bari mu saurari hirar da aka yi da Shamsiya, inda ta ba da labari filla-filla na yadda take aiwatar da wannan aika-aika.
Me sunanki?
Shamsiya Yusuf Adam.
Shekarunki nawa?
19.
A ina kike da zama?
Brigade.
To ga ki a wajen 'yan sanda, ba mu labarin duk abubuwan da yake yi.
Kawai dai ina satar waya ne.
A kawai ba mu gaya mana yadda kike yi.
Kawai zan je siyan abu, kawai in na ga waya sai na ɗauka.
Wanne wuri da wanne wuri?
Gaskiya ban san sunan guraren ba, sai dai a kai ni.
Wa yake kai ki wuraren?
Mai adaidaita sahu.
Shi yake kai ki wuraren? Kamar wanne unguwa da wanne unguwa ake zuwa?
Ni ban san sunan unguwannin ba.
Ke yar wace unguwa ce?
Brigade.
Kuna tsaya a unguwarku?
Mm.
Me yasa ba ku tsaya a unguwarku?
Kawai.
Kin ɗauki tsawon wani lokaci kina wannan abu?
Gaskiya zan yi wata 5 ko 6.
Kina yi. Kamar to za ka ce a taƙaice wayoyin da kika sata, kin saci wayoyi sun kai guda ɗari nawa?
Gaskiya za su yi 20.
Eh?
Za su yi 20.
Ai ke baki yanzu nan ma sama da mutum 20 sun zo ban fai ba da wannan kes a kanki.
Ni dai sanin da na gaskiya su yi 20.
Ya kike da wayan in kin sata?
Kawai siyarwa nake. Siyarwa.
Ana sai da ita kamar nawa ko nawa ko nawa?
50,000, 30,000, 20,000.
Me yake yi da kuɗin?
Kawai kayan shaye-shaye nake siya.
Kamar me da me da me?
Syrup, zai sigari.
Har sigari kina sha? Wancan waye a kusa da ke?
Abba.
Ya kuke da shi?
Kawai ina siyan mai ne.
A wani alaka ne ya haɗa ku?
Kawai siyan mai nake yi.
Da wayoyin? Ya ce saurayinki ne a baya har ya faɗi dalilin da ya sa kuka rabu. Me gaskiyar lamarin?
Eh, sai kuma nake siyan mai da waya kawai.
Sai kuma kuna to ke kina da iyaye?
Mm.
Suna ina?
Suna nan.
Sun san wani abin da yake yi?
Gaskiya sun sani.
Sun sani. Ta dalilin me kika ce sun sani?
An taɓa kama ni na kira su.
Sau nawa aka taɓa kama ki a baya?
Gaskiya su bai fi sau biyu ba.
An taɓa kama ki. Akwai wata nadama da yake kina matashiya wadda ya kamata a ce yanzu ke kin gyara rayuwarki ba a ce kin yi aure ko kina shirin yin aure ko kina wani abu dai ko karatu, amma ki faɗa cikin wannan abu, me kike tunanin ya saki a wannan abu?
Gaskiya ba komai kawai.
Wa ya koya miki shaye-shaye?
Ƙawayena ne.
Eh?
Ƙawayena.
To satar fa?
Wata yarinya ce.
A ina take?
A layinmu take.
Allah ya kiyaye.
Talauci ba uzuri ne na
Ta zo hannun mutumin da ya san mecece dukiya, ya ake sarrafa ta, to za a ji daɗin ta. Amma in ta faɗa a hannun wanda bai san halal da haram, bai san gaskiya, bai san girmama kowa ba, to innal insan la yatghani an ra'ahu saghna, zai shiga ɗagawa. To wannan ma yawan dukiyar a hannun wato waɗanda ba su san ya ya kamata su guda su tafiyar da ita ba, lokaci guda dukiya ta malalo, to sai ta zama fitina. Ina Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa lal faqra akhsha alaikum, ni ba talauci nake je muku tsoro, walakin akhsha an tubsata lakum ad-dunya kama busitat lillazina min qablikum fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikukum kama ahlakatuhum. Sai ce ni fa ba talauci nake ji muku tsoro ba. Saboda me? Saboda ya san zuciyar sahabbansa talauci ai sun shige shi, ba wani talauci da ba su gani ba. Bai canza musu ɗabi'arsu ba, su zama maƙaryata, su zama yaudara, su zama waciya amana, su zama masu fashi, masu sata, masu banditry, masu duk ba su zama haka ba. Mutanen da mutum zai rasa samun sutura da za ta rufe tsiraicinsa, Har ta kai a masallaci a roƙi mata in an yi ruku'u kar ku ɗago sai maza sun ɗago. Amma wannan ta sa an samu barayi a Madina, ta kama barayi ana sabin nan ɗinsu. Wanda ya ce wannan satar da ake saboda an bar mutane da yunwa, an bar mutane. Wannan bai san menene musulunci ba. Musulunci in ya kuma ka ɗaga mun hannu. Musulunci in ya gyara tarbiyar mutane, Allah ya shiga zuciyarsu, suka san cewa nan duniya gidan jarrabawa ce, amma ba a nan za a ga sakamakon jarraba ba sai an je can. Allah ya halicci duniya, wallazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Naj'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya san cewa ita gidan duniya jarraba ce. To talauci ba zai sa shi wai ya zama mara amana, mara gaskiya, saboda kawai wai ya talauci wace tunda kun bar su da talauci za su lalace. Sai ka ɗauka ka bashi dukiyar kuma ya amfani da dukiyar ya cuce ka. Dukiyar ba ita za ta gyara shi ba. To shi annabi ce bal faqru akhsha alaikum, abinda nake tsoro a shimfiɗa muku duniya, ku zo kuna gasa wajen tara ta, ita kuma ta samu dama ta halaka ku kamar yadda ta halaka waɗanda suka gabace ku. Yalwar dukiya da wadata ita tafi saurin halaka mutum ba talauci.
Mu suke taka rawa wajen tarbiyya shine family, makaranta ta addini. To iyayen kuma sun nuna 'ya'yansu makarantar ma fa bata isa ba. Yanzu yaro yana karatu a hannunka ya wani laifi ka hora shi, in ya je gida a gabansa uwarsa za ta zazzage ka. Wannan ɗan iskan malamin su zazzagi malaman a gaban yaran. Saboda haka yaran ba sa ganin mutuncin malaman. To tunda ba sa ganin mutuncin su, ta ya za su zo yi musu tarbiyya kuma su saurare su? In kana maganar family, a family a cikin dangi, iyaye uwa da uba sun nuna ‘ya'ya ba wanda ya isa da ku daga ni babarku sai ni babanku. Wan ubansa bai isa ya tsawatar masa ba, wuyar mahaifiyarsa ba ta tsawatar masa ba. Haka ake rayuwa. Akwai wanda wansa ko in ce ƙanin babansa ya da kiɗansa, ƙanin babansa ya da kiɗansa saboda ya yi ba daidai ba, ya sa ɗan a gaba suka je gurin ƙanin baban nasa ya ce kar ya ƙara dukansa. Saboda haka duk wanda zai taya ka yin tarbiyyar ‘ya'ya ka hana shi, to an ja baya an zuba ma ido, kai kuma baka isa kai kai kaɗai ba. Shine tarbiyyar mu take lalacewa. Yarinya 'yar shekara 13 wai za ta fita ta bar gidan iyayenta, ta je a yi zina da ita, ta kwana ɗaya biyu kuma ta dawo gidansu, kuma wai ba a ɗauki matakin kar ta ƙara yin haka ba nan gaba, har sai hukumar Hizba ta kama ta. Idan an saurari Malam Aminu ice akwai yarinyar da ya kama, a yaran da aka kama kawai babanta sai bugu waya, ina jin yar manya ce, inda in yar kuci ba mu ne a ina zai samu wayar kwamandan Hizba har ya buga mar waya yana cewa a sakan mar ya, shi fa yarsa ta gari ce, yana kare yarsa. Malam Aminu ice sai na ce da shi kana yin WhatsApp? Ya ce ina yi. Ice to kawai sai tura mar wani hoton yarinyar ita da wani, daga ita sai bes. Ice bai kare mar waya ba, uban shi ya ringa kiran sama ya ki ya ɗauki wayar. Haka ake yi. Da lokacin da yarinyar na aka kama ta kana zuwa kai babanta ca za ka yi, to gurin da kike zuwa kenan hukumar Hizba ina goyon baya a yi bincike a tabbatar, ni ma dan hankali na ya kwanta, idan kuka wanke ta na san kenan ba mai laifi ba ce, idan ba ku wanke ta ba ku hukunta ta. Nan wata yarinya ta zo ita ma ta kafa kyamara ta ringa zagi na tsaman nama wa shugaban mataimakin shugaban ƙasa, zagi da ba zai maimaitu ba. Amma da DSS suka kama wannan yarinya, abin da zai baka mamaki, wai da aka kafa wa babarta lasifika, wai kawai ca take ita ayi haƙuri kawai a sako mata yarta. Kaga ba za ta ba hukuma dama ta taya ta yi wa yarta tarbiyya. Haka muka ƙyale ƴaƴanmu suke lalacewa, bayan amana ce Allah idan kata a hannunmu. Kuma wallahi billahi azim, Wallahi billahi azim, ka haifi 'ya'ya ka bar su ba kai musu tarbiyya ba, duk sallarka da ƙiyamun laili, duk sadakarka da taimakon addini, da sakacinka 'ya'yanka suka lalace, wallahi billahi azim sai sun riƙe hannunka sun kai ka wuta. Yanda Allah ice ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, to ɗayan biyu ne, ko kai ka riƙe hannunsu ku je aljanna, ko su su riƙe hannunka su kai ka wuta. Billahi azim Allah ba zai bari ba sai ya yi hisabi. Wallahi idan ka bar 'ya'yanka suka lalace, wata sanadiyarta za ta lalace, ta lalata mazan mutane. Don akwai wanda wallahi ba mazinaci ba ne ba, ya kai shekara 30, 40, 50 a duniya, amma 'yar 18 za ta iya koya mar zina wallahi. Amma a wajen hankalin mutane an zo magana sai su ce kamar ya shekararsa 50 tana shekara 18 za ku ce ita ta lalata shi. Annabi ya faɗa a hadisi, ice ban taɓa ganin naqisatu aqlin, halittar da ba ta da cikakken hankali, amma yanzu nan za ta yi galaba akan mafi hankalin mutane kamar mata ba, in ji manzon Allah. Mata annabi ya ce ba su da cikakken hankali, amma in kun ɗauko wanda ya fi kowa hankali a cikinku, to za ta zo ta shirya makircin da za ta wuce da shi wallahi tafiya da kai. Wannan yarinyar da ubanta bai mata tarbiyya ba, ta je ta lalata wancan, Allah zai bari. Ta koya wa ‘yar wane zina, Allah zai bari. Ta ɗauko cutar X ta sa wa wane, wanan nan ya sa wa matarsa, duk wannan jagwalgwalan sai an gayyato ka in an zo hisabi ranar alkiyama, dan kai ne asali. Allah kuma ya gaya ma, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wajibi ne akan duk uba ya kula da wato ainihin tarbiyyar iyalinsa, ya kula da tarbiyyar. Ma ishara ne, baka da wani uzuri ka ɗauki nauyinta, cinta da shanta da gurin zamanta, komai ɗawainiyarta ta kai ne, amma ka zo ka ce wa Allah ka kasa mata tarbiyya. Kamar ya wadda maƙogaran yi mata tarbiyya a hannunka yake, subsidy kawai za ka janye mata ta dawo hayyacinta. Ki daina kaza, ki bar kaza, ta ƙi, sai ka daina ɗaukar nauyinta, dole ta dawo. Amma ka ba ta abinci, ka sai mata kayan sawa, ka ba ta ta ɗinkin batsa, kana gani gidanka take zaune, kai kake ba ta ruwan da hatta za ta sha ta wanka, amma ka ce wa Allah wai ka kasa mata, kaman yaya? Idan ta kai makura ka kasa mata tarbiya, to ka rabu da ita, dan da ta kai ka wuta gara ku zai tambaye ka. Imam Ibn Kathir yana tafsirin wannan ayar, ya ce abin da Allah yake nufi da wannan ayar, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, abin da Allah yake nufi ar-rajulu, kaga namiji, qayyimun 'ala al-mar'ati, shi yake tsaye akan mace ya kula da ita, ai huwa ra'isuha, abin da ake nufi shine wato ainihin shugaba a gare ta, wa kabiruha, shine babban da yake tsaye a kanta, wal hakimu alaiha, shine yake ɗaukan mataki na ya hukunta ta, wa mu'addibuha, shine wanda yake mata ladabi iza wajjat, idan ta karkace wa hanyar Allah, shi zai hukunta ta. To daga nan zaka gane barnar da feminist suke so su haifar a cikin al'umma, cewa 50-50, mace da namiji dole a zama kai ɗaya, baka isa wai ka ce matarka a ƙasan ka take ba. Saboda me? Saboda so suke zamana wato ainihin ba mai yi wa mace tarbiyya. Ita kuma ba wata mace a duniya da zai zama ba mai yi mata tarbiyya face sai ta lalace, sai dai kaɗan wa'anda Allah ya. Mu sani cewa idan muka ci wannan amanar, to wannan amanar za ta zame mana abin taɓewa, abin da na sani ranar.